Masha Allah, la quwwata illa billah. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. To alhamdulillah, yan uwa, muna bayani akan wato fita zuwa aikin haji a ranar tarwiya da kuma kwanan Mina da za a yi, wanda wannan kwana yana daga cikin wajiban aikin haji. Idan an kwana washe gari an karya, sai kuma shirye-shiryen tafiya tsayuwa Arfa, wanda shine jigon aikin hajjin ma gaba ɗaya kaco kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajju Arafa, wato tsayuwar Arfa shine ma aikin hajji. Duk wanda tsayuwar Arfa ta kubce masa to babu hajji, sai ya rama. Duk wanda ya samu tsayuwar Arfa to ya samu aikin hajji. Duk abin da ya bari sai dai a ce ya yi wato fidiya, ya yi kafara ko kuma ya yanka. Saboda haka ranar Arfa na da muhimmanci. Na farko, kamar yadda muke bayani, rana ce mai ɗimbin darajar da babu kamata. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa da ita, wa shahidin wa mashhud. Wasu daga cikin malaman tafsiri sun ce mashhud ana nufin yawma Arafa, a ranar cincirundu, a ranar da ake hallara gaba ɗaya. Kuma wato mutane suna da tunani kala-kala. Wasu sun ɗauka sai an je an hau dutsen Arfa. Wasu al'umma kuma saboda tsabar wahayin shaiɗan, ana jajiberin tsayuwar Arfa za su silale su je su hau kan wannan dutsen su ta wato zuba kashi. Wai duk wanda ya wannan to zai zama miloniya, kakarsa ta yanke saƙa. Wannan wahayin shaiɗan ne. Ita Arfa a wani fili ne makeki wanda yake da iyaka da alamomi. Shi ma dai an kasa ƙasa-ƙasa da gari-gari. Idan mutum ya je za a kai shi inda ya kamata ya tsaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya samu waje ya tsaya ce wa qaftu hahuna wa arafatu kulluha mawqif. Ni dai na tsaya a nan, amma filin Arfa ko ina wajen tsayawa ne. Saboda haka idan an ji Arfa ya kamata lalle azahar, lokacin azahar ya riski mutum a filin Arfa. Idan an ji nan za a yi sallar azahar da la'asar jam'an wa qasran. Za a jawo sallar la'asar a haɗa ta da azahar, wato jam'u taqdim kenan, wanda yake nuna mana halaccin idan akwai wani uzuri gagarumi a gaban mutum to ya halatta ya haɗa salloli. Balaguro za a yi, kuma idan an fara tafiya ba za a tsaya ba har sai rana ta faɗi misali. To sai kai azahar sai ka jawo la'asar. Ko za ka je ka shiga wata jarrabawa mai awoyi barkatai, sai ka jawo waccan sallar sai ka haɗa da wannan. Kamar dai da aka sani, jam'u taqdim ko jam'u ta'khir. An je kamar yadda aka sani akwai babban masallaci na duniya kaf, Masjidu Namira, wanda yake kwarin Muhassar. A nan limamin duniya zai zo ya limanci mutane a yi sallar Arafa kuma a yi huɗuba. To saboda faɗin filin Arfa ɗin da cincirin da mutane, wannan masallaci ba ya iya ɗauke dukkanin alhazai. Amma dai in mutum ya je da wuri zai iya zuwa ya same shi. In ya samu wannan ya samu falala mai yawa. Amma idan ba waje to babu laifi alhazai kowa ya yi sallah, su yi sallah a masaukinsu. In ya so daga baya mutum ya saurari huɗubar liman ko ta hanyar rediyo ko kuma ta hanyoyi na sadarwa na zamani, ga abin da liman zai faɗa da kuma irin addu'o'i da za a yi na alkhairi, duka dai abu ne mai kyau. Bayan an idar da sallolin azahar da la'asar a filin Arfa, To sai a duƙufa kuma wajen ibada wurjanjan. Wani lokacin a yi a tsaye, wani lokacin a zauna a huta, wani lokacin a tashi, wani lokacin haka dai za a yi ta yi ba ɓata lokaci. Kar mutum ya dai kunna wayarsa a lokacin tsayuwar Arfa. Amma za mu ga waɗansu da shaiɗan yake musu talalaɓuwa, halo halo, wani ga muna a filin Arfa, wallahi yanzu muka sako daga sallah, ga muka saka. Waye tambaye ka? Mutum ya je ya barar da ladansa ya kuma yi asarar kuɗinsa. Wannan tsakaninka da Allah ne. Bayan Allah ɓoye aikinsu na kirki suke, ba ka buƙatar sai ka gaya wani ce a wane wannan yanzu ana can ana abin nan, to a samu a kiyaye wannan. Wahfazu a'malakum wahfazu aymanakum, ku kiyaye wato inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, sai shaytan ya sa ka barar da ladanka. Saboda haka duk wani abin da zai ɗauke ma hankali a ainihin yaƙe shi, a duƙufa wurjanjan wajen addu'a, a yi ta addu'a, a yi ta addu'a, musamman yanzu da muke cikin yanayi na gudun fanfalaki na masifu kala-kala da fitintunu da rigingimu. Wallahi muna buƙatar addu'a ta kariya da garkuwa ba kaɗan ba. Saboda haka a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi, ba za a daina ba har sai rana ta faɗi. A ranar 9 ga wata kenan. Idan rana ta faɗi ba za a yi sallah magarba a filin Arfa ba, za a tarkata a taho a dawo Mina, a taho zuwa Muzdalifa ko aljam'u ko almash'arul haram. Shi ma duka yana nan da alamomi da iyakokinsa. To sai an zo nan sannan za a yi sallar magrib, a jawo isha'i a haɗa su. Ya danganta da lokacin da kuka zo. A zahar da la'asar an yi jam'u taqdim, magrib da isha'i za a yi jam'u ta'khir, a jinkirtar da magarba a haɗa su da isha'i. Waɗansu za su je da wuri, waɗansu kuwa in sun yi sa'a su je ƙarfe 12 dare ko ƙarfe 1 ma, ko abin da ya kama da haka. Idan an je za a yi sallolin nan guda biyu, magrib, isha'i. Sannan abin da ake so mutum ya kwanta ya bacci a Muzdalifa ko a jam'u, saboda gobe akwai ruguntsumi ranar sallah, yawmul hajjil akbar, akwai ruguntsumi kala-kala. Kamar yadda aka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hudubobinsa masu ratsa jini da tsoka a ranar tsayuwar Arfa, wanda muna ba da abubuwan wato a dunkule a dunkule, amma dai an san wannan huɗuba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shahararriya. Wannan abin da ya shafi liman ne, shi ya san me ya kamata ya gaya wa mutane da jan hankalinsu. Sannan idan wato gari ko idan alfijir ya keto a Muzdalifa, wayewar 10 ga wata, in an tashi za a yi sallar asuba. Sannan idan aka yi sallar asuba, ana so mutane nan ma su tsaya su yi ta addu'a, su yi ta addu'a, kamar da Allah ya ce: فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم. Idan kun gangaro daga Arfa, wato kun zo kun kwana a mash'arul haram ko Muzdalifa, kun yi sallar asuba, to ku yi ta ambatan Allah, ai ta azkar, azkaru sabah, da kuma zuba addu'o'i. To daga nan ya halatta waɗanda suke da rauni ko larura su bar Muzdalifa su tawo Mina da wuri da su da 'yan rakiyarsu. Amma sauran cincirin dan alhazai lalle su tsaya sai gari ya yi sha kafin rana ta huɗu, sannan sai a danno zuwa Mina wajen jifa. Jama'a a lura sosai, wajen jifan nan yana cike da ƙalubale kala-kala, ruguntsumi kala, musamman ranar sallah, ranar jifan Jamratul Aqaba. Yanayi ne wanda yake mai haɗari wani lokaci. Saboda haka duk inda ka ga cunkoso ka kauce. Ba amma ce kuma dole sai ka je ka yi jifan a wannan lokacin ba. Ya halatta ka koma masaukinka na Mina daga baya, ko bayan azahar ko bayan la'asar, sai ka je ka yi jifanka, duk ya halatta.
Saboda sanda aka taho gaba ɗayan nan galibi a nan ne ruguntsumi da surƙuƙiyar mutane ake mutsitsike juna ko ake jajjefa juna ko ake tattake juna. So ƙa'idar zaman lafiyan hajji, duk inda ka ga dugu-dugu da cunkoso da ruguntsumi ka kauce masa koro. Duk da ƙoƙarin da hukumomi suke yanzu alhamdulillahi, to amma idan an je dai a ranar sallah jamra ɗaya za a jefa babbar, za a wuce ta ɗaya a wuce ta biyu, sai a je jamratul Aqaba. Mutum dama ya ɗebo tsakuwoyinsa na jifa guda bakwai tun amina. Idan ya zo a bismillahi Allahu akbar, kuma a fahimta da kyau ba shaidan ake jifa ba, yawwa, domin da yawa mutane sun tafi akan shaidan ake jifa. Wani za ka ga yana kutuntuma ashar, wani ya ɗauko murguza murguzan duwatsu, wani ma ya ɗauko takalmi ya hau yana ta dukan wannan dirkar. Ko da yake yanzu an rushe dirkar sai wani katon allo da ko yaya mutum zai iya samunsa ko daga nesa ne. To almuhim dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa hikimar jifa shine li iqamati dhikrillah, domin wato a tsaida ambatan Allah. Duk jifan da zaka yi zaka yi kabbara Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, a har ka jefa guda bakwai. Kuma ba a jefa bakwai ɗin rigis, a ɗaya bayan ɗaya ake jefawa, ɗaya da ɗaya, ɗaya da ɗaya, ɗaya da ɗaya. Kuma ana so ka sanya Makka a hagu, a Mina a damanka a lokacin da za ka yi jifa. In ka jefa wannan jamratul Aqaba guda ɗayan nan ta ƙarshen nan, shi ke nan ka gama jifa a wannan rana. Na biyu shine wato aski ko saisaye, amma dai kamar yadda aka faɗa aski ya fi. A namiji ya game kansa, mace kuma ta tattara iya nan za ta yanki. Na uku shine yanka, ga wanda yanka ya wajaba a kansa kenan. Wanda kuma ya riga ya biya kuɗin yankansa ya sayi bon, to shi kenan an gama. Na huɗu shine zuwa tawaful ifada, wanda yake rukuni ne daga rukunin aikin hajji. Idan mutum ya yi waɗannan guda huɗu ya gama, wato ya yi attahallulul akbar, sai kuma ya je ya koma wato mene ci gaba da sauran bauta. In kuma ya yi wasu daga ciki ya yi attahallulul asghar, wanda daga baya zai karkare. To wannan a jimlace shine aikin hajji. Sai kuma mutum ya zauna ya riƙa yin jifa a kowace rana, ya jefi jamrorin guda uku gaba ɗaya har ya gama aikin hajjinsa, ko kwana biyu zai ko kwana uku, an gama aikin hajji kenan insha Allahu ta'ala. Sai kuma shirye-shiryen tafiya gida, wanda za mu bayanai insha Allahu a shirinmu na gaba dangane da wannan ɓangare da ziyara zuwa Madinatul Rasul sallallahu alaihi wasallam. A yanzu kam nan za mu gintse shirin. Abinda muka yi daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك.